Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Alhaji, ni tun da ka shigo gidan nan kake ta fara'a har ka zauna haƙorinka ya kasa rafuwa, na san akwai wani magana. Lemu kaɗan sha kaɗan ka ji sanyi.
Alhamdulillah, Allah miki albarka, na gode. Ai farin ciki ba zai bani damar in sha wani abu ba. Wato wani abu ne arba da shi yanzu a waje.
Alhaji, menene wannan abin?
Allah ne wato ya dubi zuciyarmu ya ƙulla alaƙar da muke ta fatan mu ƙulla ba tare da mun yi wani yunƙuri ba. Abu ya tabbata. Maganar Azima mana da Aliyu, ai ina ganin ma a yanzu zancen da nake miki sun fara daidaita kansu. Dan yanzu nan na shiga ɓangaren sa na tadda su dan na ji ma suna wasu maganganu.
Alhaji, ban fahimta ba, wani irin maganganu?
Ha, maganganu suke yi wanda su ya shafa a matsayinsu na masoya. Ai dan ma ba su ganni ba, da na ji kunya.
Daga ganin sarkin fawa sai miya yayi zaki? Dududu kwana nawa Aliyu ya zo gidan nan har da za su fahimci junansu.
Wato yayin da na ga shakuwarsu, wannan shakuwar za ta iya kai su matakin da za su zaɓi junansu a matsayin ma'aurata.
Kawai ne dai na fi tunanin hirar duniya suke yi kawai. Kai kuma da ike abin ne a ranka sai ka fara tunanin haka.
Haba Hajiya, ai babu abin da zai hana wannan abin yiwuwa. Ke dai ni ta addu'a Allah ya tabbatar da alheri.
To gaskiya ina ga kaman Alhaji wannan abin ba zai yi ba. Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Azima, sannu da zuwa. Sannu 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 ki. Ya albarka kenan.
Haka ne. Alhaji, bari in je kamar na ji ƙaurin girki na.
To, shikenan. Eh, tashi ki je ki ci.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki kewa, Safna.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ina ta zuba ido in ji ka kira ni. Ka ce min ka sauka lafiya, na ji shiru kuma.
A karki damu, ai dama ni ne nace idan na sauka zan kira ki da kaina.
Ni kuma ina so in kira ka in ji ka sauka lafiya, amma kuma ina jin tsoro saboda ba a bani izinin haka ba.
Wannan layin ke kaɗai kike da shi, saboda haka za mu ci gaba da duk wata maganar ofis. Duk abin da ya taso za mu tattauna a nan. Duk wani aikin ofis za mu yi shi daga nan ko ba na nan.
To masha Allah, haka ake so.
Na yarda da ke 100% kamar yadda na san ki a matsayin ki na mai amana. Na san kuma za ki ci gaba da riƙe min amana. Kuma kina tare da kariyar Allah. Sannan duk da haka yadda kike riƙe amana ta, ke ma ya zama kuma kin samu matsala a bijire. Kuma sannan akwai CCTV tana nan tana aiki. Zan ringa kula da mutanen da suke shiga da fice a gurin insha Allah. Na san za ki iya. Na yarda da ke. Na san kuma za ki riƙe amana ta.
Ko su nawa ne na san za ki iya da su. To na gode, Allah ya miki albarka.
Amanar so, amanar so.
Na gode sosai, ranka ya daɗe.
Wa alaikum assalam. Shikenan, zan kira. Ba damuwa. Za mu yi magana.
To shi kenan, insha Allah.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Na zo a fara biya min ilimin soyayya.
To kin biya ni?
So halitta ce.
Eh, cewa kai sai mun gama karatun za mu biya ka.
Tamkar amana ce.
To ta yaya kike so mu yi karatun? Ni zan dinga biya miki ko kuwa ke za ki dinga zuwa da tambaya na baki amsa?
Zan fara maka da tambaya.
To bismillah. Allah ya sa na sani.
Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Menene so?
So halitta ce, tamkar amana ce.
To, so dai halitta ce, kuma ɗabi'a ce ta dukkanin rai. Wasu haruffa ne guda biyu suka haɗu suka ba da kalmar so. Shi so shi ne abin, soyayya kuma ita ce aikin. Sannan ɗabi'a ce ta dukkanin wani abu mai rai da ke rayuwa a doron duniya, ko mutum ko dabba ko tsuntsu. Suna rayuwa ne a ƙarƙashin inuwar soyayya ne, sun sani ko ba su sani ba, kuma ko suna so ko ba sa so. Ita soyayya wajibi ce, domin kuwa so ya samo asali ne tun da aka kafa duniya. Soyayya ta farko ita ce soyayyar Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya duniya domin ya nuna ƙaunar da ke tsakaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya bi Annabi, Allah ya sanya shi aljanna, wanda kuma ya bijire masa, ya sa shi a wuta. Bayan nan sai Allah ya sanya so na biyu shine so tsakanin ‘ya'ya da iyayensu. Don haka zan yi amfani da wannan gaɓar domin na nuna miki muhimmancin iyaye a rayuwa. Su iyaye su ne abu na farko da ɗan adam ya kamata ya fara kalla a matsayin madubi kuma abin yi wa biyayya. Domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya yi masa tambaya, me mutum zai yi shiga aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman aiki shine kiyaye sallah akan lokacinta, sai kuma abu na biyu yi wa iyaye biyayya. Saboda girma da matsayin sallah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta a farko. Sannan matsayi da darajar da Allah ya yi wa bawa, sannan matsayi da darajar da Allah ya bawa iyaye ya sa suka zuwa na biyu. Da haka ina mai baki shawara, duk tsanani kar ki zama mai wasa da waɗannan abubuwan guda biyu. Ki riƙe sallah, sannan ki kiyaye, ki riƙa yi wa iyayenki biyayya fiye da yadda kike jin za ki iya. Dole ne mutum ya yi wa iyayensa biyayya, sai idan abin da suka zo masa da shi ya saɓa wa faɗar Allah subhanahu wataala da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko ba ma ta fuskar addini ba, idan kika yi duba da sadaukarwar da iyayenki suka yi a kanki, ya kamata ki ƙaunaci abin da suke so, ki kuma guje wa abin da suke ƙi. Domin kuwa zai yi wahala wani uba ya umarci ‘yarsa da aikata wani abu kuma abin ya zama mai cutarwa a tare da ita. Abin da na fahimta, kina da ‘yar matsala dangane da wanda kike so, su kuma iyayenki ba sa son sa. Idan kika ji uba ya dage, a'a, soyayyar da yake yi wa ‘yar tasa ce ya sa yake so ta samu nagartaccen mijin da zai riƙe ta kuma da amana don ta rayu cikin farin ciki. Haka zalika, ko da kin ji uwa ta dage tana so ‘yarta ta auri wani mutum, shi kuma mutum ba shi ne wanda ita ‘yar take so ba. Akan zargi iyaye mata sukan so ‘ya'yansu Mata su auri masu kuɗi, shi ma so ne. Saboda so suke su ga 'ya'yansu sun ji daɗi a rayuwarsu. Sai dai kawai wani lokacin ana samun akasi. Amma sai dai a dinga duba girman matsayin da uwar take da shi. Ta ɗauki ciki wata 9. A wannan wata taran ta yi zazzaɓi babu adadi, ta yi amai marar misaltuwa, ta kasa bacci. A haka har a zo kan uwa uba haihuwa. Bayan ta haihu ma bata huta ba. Idan ka yi kuka hankalinta ya tashi. Idan baka da lafiya ta rasa natsuwarta. Shin har akwai wani abu da za mu yi mu biya iyayenmu ɗawainiya da wahalar da suka sha a kanmu? Girmansu ya wuce duk yadda bakina zai furta miki a yanzu. Matsayi da darajarsu ba wasa ba ce. Shi ya sa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi musu biyayya. Sannan duk wannan abubuwan da uwa take yi wa ‘yarta tana yi ne saboda so ne. Kin ga shi ma wannan yana daga cikin nau'in so. Da haka a wannan gaɓar Azima, ya kamata ki duba da tsanaki bayan kin san menene so, sannan ki san su waye kamata ki so a rayuwa.
Gaskiya ne, amma akwai abin da nake so ka sani. Na tabbata idan ban faɗa maka ba, za ka ci gaba da kallona a wani matsayi na daban. Amma kafin na faɗa maka, ina son na natsu. Don wannan karatun naka ya gama shiga kaina. Ina so ka bani dama na shiga gida.
Okay.
Karatu na gaba idan za mu ɗora zan kunna rikoda. Domin duk abin da ke fitowa daga bakinka yana da amfani yaya.
Masha Allah, babu damuwa. Sallu ala nabiyil karim.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu.
Babu wani aiki da kike da shi?
Ba ni da wani aiki, Azima.
Ai daga yanzu matuƙar ina raye a gidan nan duk wani aiki ni zan yi muku shi. An ƙara min ƙaimi wajen zagewa in yi muku biyayya.
Azima, wa ya tunatar da ke da abin da kika manta a baya?
Yaya Aliyu.
To, Yaya Aliyu. Amma kuwa na ji daɗin da kika gane shi ɗin zai zama mai amfani a gare ki. Kin ga Azima, yanzu ki shiga daga ciki. Akwai kayan da aka kawo na guga, ki sa mun a durowa. Allah ya miki albarka.
Amin Umma.
Masha Allah. Amma kun kuwa haka ne zuwan Aliyu gidan nan zai mana amfani. Allah, domin na san shi kaɗai ne zai iya gaya wa Azima ta saurare shi. Gashi yau na fara ganin canji. Oh, Allah ka shirya minki. Shi kuma Allah ya bashi lada. Ai shi ke.
Assalamu alaikum. Ya kuma kika fasa ɗaukan wayar taki?
Ba komai.
Akwai abin da ake yinsa babu dalili? Ke? Na gano ki. Abin da kike so ki faɗa a wayar taki ne dai kawai ba ki so in ji ko? Shi sa kika fasa ɗauka. Sai ba damuwa. Dama ina ciki na ɗan jiyo motsin ki na ji an ɗan taɓa gate ɗin. Nace duk yanda aka yi ke ce. Dama so nake in shiga in gaishe da Umma. Kin ga tun da na zo ban ji na gaishe ta. Da Allah amin iso.
Har sai na maka iso? Ai ba ka buƙatar iso. Kai ma ai gidanku ne.
Duk da haka dai.
Abba ya ce kai ma ɗan gida ne, kana da ikon shiga duk inda kake so.
Shikenan. Ai waya lafiya.
Kaga dan Allah ka je, idan ka fito ka zo ka same ni.
Sai na dawo.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka.
Ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a ba a ƙinoni ba.
Amma alaikum salam.
Amanar so.
Ina kwana, Umma?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya kuma baƙunta?
A baƙunta alhamdulillah Umma, ai na riga na zama ɗan gari.
Ai daman kai ɗan gida ne, domin Alhaji ya gaya min alaƙar tsakanin mahaifinka da shi. Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifin naka.
Amin ya rabbal alamin.
Amma babu wani abin da baka ji daɗinsa ba ko?
Babu wata damuwa Umma, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. In ce dai ƙanwata ka bata maka shirme.
A'a Umma, ai Azima ba ta da wata matsala gaskiya.
Anya kuwa a rasa ɗan adam da matsala?
In gaskiya ne ba a rasa ɗan adam da matsala, amma dai ta gaskiya ba ta zama mai takura ba. Kuma insha Allah zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina na ga cewa ina ba ta shawara abin da ya dace.
Alhamdulillah, ai kuwa na ji daɗin wannan magana. Tunda yanzu har na ga kun fara fahimtar juna kuma kun fara shakuwa. Dan Allah, ka dinga ɗora ta akan hanya in ta kauce. Ka san har yanzu yarinya ce, sannan ga gata da ta samu. Ganin ita kaɗai Allah ya bamu, shi isa ba ma tsawwala mata.
Insha Allah, wannan ayyuka kai ne, kuma insha Allah zan kula da ita kamar yadda zan kula da kaina da izinin Allah.
To shi kenan, ga dai Azima nan, amana a gare ka.
To, ni zan koma.
Za ka fita ne?
A'a, zan koma ciki saboda duk wasu ayyuka na a kwamfuta nake yin su. Sannan kuma abokanan kasuwanci na ma yau yawan su akwai wanda na yi magana da su. Ina ganin za su shigo garin nan, za mu ɗan ƙarasa tattaunawa da su da tsare-tsaren abubuwan da za mu ci gaba da yi a nan insha Allah.
Allah sarki, to Allah ya ba da sa'a akan abin da aka zo nema.
Amin ya rabbal alamin. Na gode. Assalamu alaikum.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya dam.
Nan da yaushe za ki taho?
Me kuma kake so na ce maka? Ka san dai iyaye dole sai da izininsu ake komai ko?
Wai wajen wa kike neman izini ne bayan kin gaya min cewa mahaifinki baya gari yayi tafiya? Kin ga Azima, ba fa haka ni na saba soyayya da ke ba. Wai ya haka ne, ba kya so in ganki ne? Da Allah ni ba na son wata magana kawai, kowaye ko ma waye ko wane ne ni zan iya cin mutuncinsa, zan duk abin da ba kya tunani zan yi akan soyayya ta da ni da ke.
Don Allah ka dinga min adalci.
Look, Azima, ba ruwana fa, ni ke nake so, ke nake gani, ba ruwana da kowaye naki. Azima, Azima, Good.
Kuskure ne mutum ya dinga cusa kansa inda ransa zai dinga ɓaci. Domin haƙƙin nema wa kanmu farin ciki nauyi ne da ya rataya a wuyanmu. Haba Azima, kuma ya zama wajibi a kanmu mu yi aiki tuƙuru domin mu nema wa kanmu farin ciki a kuma duk inda yake. Tun da wannan wayar ba alkhairi ba ce a gare ki, ba zan sake baki ita ba.
Ba ni wayata.
Ba zan baki ba, Azima.
Saboda ni?
Saboda ba alkhairi ba ce a gare ki. Dukkan abin da zai dinga ɓata miki rai to sharri ne. Ni kuma haƙƙi ne a gare ni na yaƙi da dukkanin sharrin da zai ɓata miki rai a rayuwarki. Haba Azima, yanzun nan fa na barki cikin walwala da farin ciki. Amma in je inda in zo in tarar da ke a haka, why Azima? Me yasa zaki dinga cusa kanki abin da zai dinga cutar da rayuwarki, ya wahalar da ke, ya wahalar da mu masoyanki? Ƙwarai kuwa, domin ni ɗan uwanki ne, kuma ni ne hakkin kula da ke ya rataya a wuyana a yanzu.
Kamar yaya? Kar fa ka manta ina da uwa da uba suna raye.
Duk da haka, amma kar ki manta an ce babban wa magajin uba. Ko kina da wani yaya ne a duniya?
da ya wuce ni?
Ba ni da shi.
To in dai kin yarda da ni a matsayin yayanki, ya kamata ki bani dama in shiga cikin rayuwarki domin in saita miki turba, na ɗora ki a doron abin da zai inganta rayuwarki, ya samar miki da farin ciki mai ɗorewa, ba damuwa da tashin hankali ba, domin babu wata rana da ni zan samu natsuwa matuƙar zan ganki a cikin irin wannan halin da na same ki a yanzu.
Me yasa kake shirin ɗaukar wannan nauyin a kanka?
Saboda ke amana ce a gare ni. Ko da ke baki bani amana ba, ni na damƙa wa kaina amanar ki. Ina so ki taimaka min, ki bani dama na sauke nauyin dakon amanar da na ɗauka na ɗora a kaina.
Amanar so.
Azima, ki yarda da dukkanin abin da na gaya miki, domin dukkanin abin da nake gaya miki gaskiya ce.
Amanar so. Amanar so. Amanar so.
Haba Azima, ke fa kyakkyawa ce, mai tarbiyya ce, 'yar babban gida, mai daraja. Wasu na nema, wasu sun samu suna wulaƙanta. Ki dace da wannan halin da kika samu kanki a ciki ba Azima. Ba irin ki ya kamata a wulaƙanta ba. Wai me ake nema a mata da babu Azima da har wani namiji zai dinga wahalar da ita? Ya Allah. Allah ka samar da farin ciki a zuciyar ƙanwata. Allah ya yi mata dukkanin damuwarta. Allah ka bani ikon sa ta a hanyar da za ta samu farin ciki.
Kudin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ke jijjibge makwacinka? Ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Kamfani na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na alfarma.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani?
A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah. You're talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Ihwatul iman, uballighi tahiyyati ilaykum tahiyatul islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Dare Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wa'inda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin wa'innan magungunan da suka zo muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Dare Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin wa'innan ciwuka ya zo cibiyar Dare Shafa. Dan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Dare Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa. Musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta Zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gabanka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes. Wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah ya yarda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo Kagarwal, kafin ka ƙarasa ƙofar gidan dagaci, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo Ɗandago Firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kwabo. Kin cika riga mai zama babban kwabo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.